Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za cewa mutane 13 ne suka mutu yayin da 32 suka ji raunuka a wani haɗarin mota a can Jajigawa. Shugaban Masar da Tijai Santa Amallo da takwaransa na wakilai Femi Gbajabiamila sun buƙaci 'yan ƙasa su yi addu'a musamman kan lamarin tsaro da yake addaban wannan ƙasa a wannan lokaci na Ramadan. 'Yan bindiga sun kashe mutum 35 da suka hada da shugaban wani ƙauye a wasu mabambanta hare-hare da suka kai a can jihar Zamfara. Da kita za da tsohon babban mai shigar da kara na Masar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga a kama shugaba Putin na ƙasar Rasha. To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci na 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki na 1443 daga Makka zuwa Madina, daidai da 2 ga watan Afrilun shekarar 2022 miladiya. Sai kuma a gyara zama a biyu musanna a hankali don jin cikakkun labaran. Akalla mutane 13 ne aka tabbatar da sun riga mu gidan gaskiya wani hadari da ya faru a wata motar dakon kaya a can Jajigawa. Kakirin da 'yan sandan jihar Lawan Adam shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya. Ya ce dai mutane 32 suka jikkata sakamakon wani hadari da ya faru. Ya kara cewa dai motar tana ɗauke da lambar TAR 357 XA Jigawa, wadda take ɗauke da fasinjoji 53 ta shanu da kuma awaki. Sau ta kara cewa dai direban motar mai shekara 18 an gano shi dai mai suna Babangida Muhammad, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa jihar Lagos daga karamar hukumar Mai Gatari kafin faruwancin lamari. To nan kuma shugaban Masar dattijan wannan kasa Sanata Ahmad Lawan da kuma takwan sanata wakilan wannan kasa Femi Gbajabiamila su roki al'ummar kasa Najeriya da su dage da addu'o'i don samun maslaha ta fuskar harkokin tsaron wannan kasa. Ta cikin wasu bambanta sanarwa da suka fitar, shugabannin sun taya murna ga 'yan Najeriya, musamman musulmi, musamman na fara wannan wata na Ramadan da ake yi. A nasa ɓangaren, shugaban Masar dattawan wannan kasa ya ce dai wannan shi lokaci mafi muhimmanci da mutane za su yi mai da hankali domin warware matsaloli musamman da suka addabi wannan kasa. A hannu guda kuma shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya taya al'ummar musulmi wannan azumin wannan shekara na Ramadan, ya kuma kara cewa dai wannan wata ne da za a yi addu'o'i don samun zaman lafiya da kuma haɗin kan ƙasa baki ɗaya. Don kuma cibiyar koyar da ma'aurata sana'o'i da dogaro da kai ta Khalil ta yayi ɗalibai 500 da ta koyar da su sana'o'i na dogaro da kai. Yayin bikin yayi ɗaliban daidai gudana a makarantar sakandare ta Jigiri a safiyar yau ɗinnan, shugaban cibiyar Malam Ibrahim Khalil da ya samu wakilcin Yakubu Jibrin Tambau ya jaddada buƙatar da ke da akwai musamman na ganin an magance irin matsaloli da ake fuskanta na gidaje, ta hakan ne suka koyar da su sana'o'i daban-daban. To wannan kina ci gaban labarin kuma gidauniyar tallafawa da zaura da marayu ta Arrazzaq Gandun Albasa ta raba kayayyakin abinci ga marayu da marasa ƙarfi sama da 200 a sassan jihar Kano. Kayayyakin da aka raba da unguwannin Hoto da Tsamiyar Boka da Fage da Rijiyar Lemo. Shugaban ƙungiyar gidauniyar dai ta Arzak, Kwamar Maryam Ibrahim Kolo, ta ce dai sun zaɓi unguwannin ne domin saƙon ya isa ga marayu da kuma marasa ƙarfi kai tsaye. Kolo ta kara cewa dai suna samar da kayayyakin ne ta hanyar tattara kuɗaɗe a tsakaninsu tare da gudunmawar da suke samu ta hannun wasu masu hannu da shuni. Daga nan kuma sai ta kira ga mawadata kenan da su bayar da tasu gudunmawa wajen tallafa marayu da kuma marasa ƙarfi a kodayaushe.
Tun baya wajen shekara 2 da ni da abokan arziki mukan dan haɗa kuɗi mu je gidan marayu mu kakkai abubuwa. To sai muka zo muka yi tunani, maimakon haka gara mu ma mu riƙa muna bin marayu da suke gidajensu. Akwai waɗanda suna da matsananin buƙata, ba lalle wanda suke gidan marayu ba. Kuma irin wannan gidajen marayu sukan samu taimako daga gwamnati. Mutane 200 wannan shekarar da kake magana, saboda da azumin nan kaga farkon fita kenan da azumi, amma mun raba kafin azumi.
Da suke zanta da wakilin Bashir Faruk Durumin ya, wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana farin cikin su da godiya ga gidauniyar ta Arzak bisa tallafin da ta basu a wannan lokaci na Ramadan.
Akwai gero, akwai tsamiya, akwai shinkafa, akwai dawa biyu. Allah isaka da alkhairi, Allah ya taimaka, muna ƙara godiya.
Mun rabauta da taliya da garin saman bita da kuma garin dawa da dai sauran kayayyaki. Wannan gashi dai kaya sun shigo hannunmu, wannan sai dai mace wannan foundation Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah isa abin da kuka isa a mizani.
To nan kuma yayin da watan azumin Ramadan ya sake zagayowa na bana, mazauna jihar Kano na bayyana damuwa musamman kan tsadar kayan masarufi da halin rayuwa. Da cewa da al'ummar sun san musamman sun san ana fuskantar irin wannan tsada a kowane lokaci irin wannan na azumi idan ya zo.
Sai da kuma mutane na koka musamman kai da lokacin azumin bana ke zuwa wani yanayi na rana da zafi. Inuwa kuna kenan wanda ake tsaka da wahala da kuma tsadar man fetur da wutar lantarki. Sakamakon wannan yanayi da wakilinmu Mary Emmanuel ta nazari akan shirye-shiryen azumin bana da cikin rahotonmu na musamman na wannan mako da Kamaluddin Muhammad ya fassara ya kuma karanta.
A ɗaukacin lungu da saƙo na jihar Kano, hada-hadar saye da sayarwa kake gani, wanda hakan ke nuni da cewa wata mai alfarma na Ramadana ya sake zagayowa. Kamar yadda aka saba, galibin 'yan kasuwa na amfani da wannan lokaci wajen ƙara farashin kayayyakinsu sakamakon yawan buƙatar su da ake samu a kasuwa. Amma a wannan shekarar zaka iya cewa suna da dalilan yin haka. A ziyarar da Arewa Rediyo ta kai kasuwar Singa, 'yan kasuwar sun yi bayani akan hajojinsu da kuma yanayin farashin kayayyakin.
Mai dai da 27 muke sai da shi, yanzu kuma muna sai da shi 29,500 har ma 30,000 kan jarka ɗaya 25 lita.
Da muna siyan Optimum 24,200, ta koma 25.
Kamar Indomie ana sai ta 4,850, kamar fulawa ana sai ta 20, taliya yanzu sun kai 5,200.
Su ma masu sayar da kayayyakin abinci a kasuwar 'yan kura sun nuna damuwarsu kan halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, lamarin da ya sa farashin kaya ya yi tashin goron zabi.
Shinkafa da muna siyarwa 350, amma yanzu abin da muke auna mudu 1,200 farahin buhu akan sari. Farahin wake yana kaiwa 42,000, mudu yana kaiwa 1,100.
Doya 20,000, 30,000.
A kasuwar kayayyakin marmari ta 'yan lemo, duk da cewa 'ya'yan itatuwan da aka fi buƙata a watan na Ramadana ana samar da su ne a nan cikin gida, amma su ma farashinsu ya fara hauhawa.
Ƙarin kuɗin mai da aka samu na moto shine dalilin da yasa ya ƙara kuɗi. Gaskiya ni dai ba zan iya cewa azumi ne ya ƙara kuɗi ba, saboda hi lemo ya danganta, tana iya kasance lokacin azumin ma ya ga ya sauka, ya yi ƙasa, ya yi sauƙi.
Mangwaro yanzu farahinsa gaskiya yana tafiya. A matsayin tsadan man nan, bara na ɗauko mota a naira 100,000 daga Boko, amma bana naira 100,000 shine kawo tsadan mangwaro.
Wannan dabino da muna sai shi kilo 400 da naira 70, yanzu sun mai da shi 400 da naira 80 zuwa da 90.
Lokaci ne da ake matuƙar buƙatar kankara don sanyawa a abubuwan sha a lokacin buɗe baki. Ga masu sayar da kankarar sun danganta tsadar kankarar da rashin wutar lantarki.
Yanzu ana sai da kankara naira 20, amma da azumi za ta iya kaiwa 30, duba da cewa gurin da muka kama ya yi tsada. Idan da kana ba da naira 20,000, yanzu zaka ba da naira 30,000. Idan kana ba da 30,000, zaka ba da naira 60,000. Gas ya yi tsada, abubuwa, leda ta yi tsada, ruwa ya yi tsada. Idan kana siyan kuda 300, yanzu ya koma 800. Dole kai ma ka kara ya zama naira 30 ko naira 40.
Wani ƙalubale da ake fuskanta shine na kalanzir, daidai lokacin da yawancin gidajen mai ba sa sayarwa. A ɓangare guda kuma ya yi matuƙar tsada a kasuwannin bayan fage.
Galanzir lita ma ga nan wajen 640 a gidan mai. Bulo makin nemo shi lita 750, shi kuma rabin galan 1,500, kuma galan 3,000.
Abu na kayayyaki ba, masu sayar da kayayyakin sun koka da rashin samun ciniki.
Tun kafin lokacin zuwan azumi farashin kaya canja. Kayan da muke sayarwa ba wai a nan ƙasar ake yin su ba. Matsalar canjin dala shi ya kawo hawa.
Doguwar rigar da muka sai da ita 10,000 kenan a shekarar da ta wuce, to yanzu gaskiya sai ta kai kusan 13,000, 12,000.
Lagos Lace wanda muke sai da shi da 7,000, yanzu ya koma 8,000.
Da yake nuna damuwarsa akan lamarin, muƙaddashin shugaban hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Mahmud Balarabe, ya gayyaci manyan masu ruwa da tsaki na kasuwanni, inda ya buƙace su da su sassauta wa al'umma a watan na Ramadana.
Don mun zazzauna da su, mun tattauna akan shawo kan wannan matsala na yawan ƙarin farashin kayan abinci da kuma sauran kayan masarufi, musamman in lokacin azumi ya gabato.
A sakonsa ga ɗaukacin al'ummar musulmi, wani malamin addinin musulunci a nan Kano, Malam Ahmad Garba Kofar Na Isa, ya buƙaci al'umma da su jajirce wajen yin ibada tare da tallafawa marasa ƙarfi a watan mai alfarma na Ramadana har ma da bayansa. Daga nan Wazobia FM da Arewa Rediyo muke cewa Allah ya sada mu da ɗaukacin falalar da ke cikin wannan wata na Ramadana.
To a gaida Kamaluddin Muhammad ɗauke da wannan rahoto. To a ci gaban labaran kuma, tsohon mataimakin shugaban Masar dattijan wannan ƙasar Santa Ike Ekweremadu ya goyi bayan samar da kari musamman a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan da ma sauran yankunan ƙasar nan, musamman kan yadda gwamnati ke tasrifi kan albarkatun ƙasa da aka saba rabawa. Ekweremadu ya bayyana buƙatar hakan ne yayin da yake hira.
Musamman a cikin wani shirin mai suna Open Square na gidan talabijin na ƙasa a yau ɗin nan. Ya koka kan yadda 'yan majalisu ke fitowa daga wasu shiyoyin wannan ƙasa, inda ce dai halin da ake ciki yana shafar waɗanda ke wakiltar yankin kudu maso gabashin ƙasar nan a zuwa majalisar wakilan wannan ƙasa. Nan kuma wasu 'yan bindiga sun kashe kimanin mutum 35 da suka hada da shugaban yankin bayan farmakin da suka kai a yankuna biyar a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara a yammacin Alhamis da kuma safiyar Juma'a. Wasu majiyoyi da jihar dai sun shaida manema labarai cewa dai marin sun yi awon gaba da wasu dabbobi a ƙauyen, musamman wasu ƙauyukan da suka hada da Kadaddaba da Rafin Gero da Babban Baye da dai sauran wasu yankuna da suke sassan jihar Zamfara. Ta zamto ɗaya daga cikin cibiyar aikata mugun laifuka ƙasar nan, mahara musamman sukan kai hare-hare da ake zargin suna da alaƙa da 'yan fashin daji. Shugaban matasan yankin na Anka, Shawwal Aliyu, ya ce dai hakimin yankin na Wanu ya rasa ransa a yayin wancan hari da aka yi a yau ɗin nan. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda tsohon babban mai gabatar da ƙara masa ɗinkin duniya kan laifukan yaƙi ya yi kira kan a kama shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sakamakon hari da yake kaiwa can ƙasar Ukraine. Khalid Fonte dai ɗan ƙasar Switzerland ya ce dai za a iya aiki da takardar shaidar izini ta kamu ta ƙasa da ƙasa domin kama Putin da kuma sauran manyan ƙasar dakarun sojin ƙasar Rasha kenan. Wani bincike dai da aka yi dai kan yiwuwar laifin yaƙi da ake ganin Rasha ta tafka musamman yaƙi Ukraine tun watan da ya gabata da zargin Rasha ɗin ta halaka fararen hula da dama. Babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka na kotun duniya, Karim Khan, ya ce dai ana haɗa hujjoji da ake zargin ƙasar ta Rasha da laifuka na take haƙƙin bil'adama tare da kuma kisan kiyashi da take yaƙi a Ukraine a wannan lokaci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matafiyar dama da suka rasa tudun dafa a yau Asabar a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos bayan da wata gobe ta tashi a wani sassa sashi kenan na filin jirgin saman a yau. Rahotanni sun bayyana dai wajen zaman matafiya dai shine wajen da wutar ta fi shafa, wanda ake sa ran dai ake zaton wani injin wutar lantarki ne kasance musabbabin tashin wancan gobara. Cikin wata saura da mukaddashin babban majan kuma kula da harkokin jihar suka bayyana tun da fari.
Za ku saurari labarin wasanni.
To nan kuma dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar nan Victor Osimhen bai kuma kungiyarsa tana Napoli ba har kawo wannan lokaci, biyo bayan rashin nasara da ƙasar nan ta samu musamman a fatan da suke samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da ya gabata. Super Eagles ta gaza samun nasarar ne bayan tashi wasa 1-1 da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Black Stars ta ƙasar Ghana a birnin tarayya Abuja. Bayan da aka doka wasa na kewaye na farko kenan da ƙungiyar a birnin Kumasi na ƙasar Ghana da aka tashi kowanne na nema. Napoli ta shirya dawowar musamman dan wasan ya zuwa ƙasar Italiya, sai da kuma tsaiko da aka samu kawo yanzu bai koma ƙasar ta Italiya ba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masanan ya bayyana cewa a gobe idan Allah kai mu fage da ke nan Kano ana sa ran samun washewar sararin samaniya da kuma zafi akan Celsius na 38. Sai kuma Jos da ke jihar Plateau da ake sa ran samun hasken rana jifa-jifa da kuma ɗumi kenan akan Celsius na 32. Dutsen jihar Jigawa ake sa ran samun hadari jifa-jifa da kuma ɗumi akan Celsius na 38, sai kuma Gombe da ake sa ran samun hasken rana da kuma zafi akan Celsius na 38. Da kudanci ko Asaba da ke jihar Delta da ake sa ran samun hadari a kan Celsius na 32, da kuma a kuran jihar Ondo da ake sa ran samun hadari da kuma tsawa a wasu sassa kenan na jihar digiri na 29 na Celsius kenan, inda kuma a uyerin jihar Imo ake sa ran samun hadari a kan Celsius na 32. Da ƙetare ƙwallo wanda da ke Angola ake sa ran hasken rana jifa-jifa a kan Celsius na 30, da kuma Accra da ke Ghana da ake sa ran shi ma dai hasken rana jifa-jifa kama Celsius na 32. Masaro ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin misali da kun ji cewa dai mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin 32 suka ji raunuka a wani haɗarin mota da ya faru a can jihar Jigawa. Shugaban Masar dattijai Santa Amalon da kuma takwaran sana wakilai Femi Gbajabiamila sun buƙaci al'ummar nan ƙasa su dage wajen addu'o'i a wannan wata na Ramadan don samun zaman lafiya.
'Yan bindiga dai sun kashe mutum 35 da suka hada da shugaban wani ƙauye a wasu bambanta hare-hare da suka yi a can jihar Zamfara. Da ke tunanin da tsohon babban mai shigar da kara na masa ɗinki na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya kenan ya kiya da kama shugaba Putin na Rasha bisa yaƙi da yake a ƙasar Ukraine kawo wannan lokaci. To dai karin maganar mu nuna cewa dai a tare a tare ba ta hana ɓarawo sata. A madadin sashen labarai da alamun da kilomita 93.1 kan zangon FM Arewa Radio da ma'aikatar labaran Abdulrahman Balarabe Isa, sai kuma wanda suka fassara musamman Bashir Durmin ya da kuma tallafin Saminu zuwa Iman Dori. Bashir ke cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.